Masarautar Sharifan Kano, masarautar Sharifan Kano, masarautar Sharifan Kano, jagora a Najeriya, masarautar Sharifan Kano.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd, ‘yan uwa masu sauraronmu a wannan lokaci mai albarka, muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon juyo da tarihi na magabata da ya riga ya kafa wannan ƙasashe ko kuma wannan babban gari na Kano zuwa Najeriya gabaki ɗaya. Alhamdulillah, kafuwar matafiyar masarautar daular Fulani bayan jihadin Shehu Usman bin Fodi, na yi matashiya akan jawabin Sarkin Kano Suleiman. To lillahi wa rasuli, daga abubuwan da muka riska a jama'ar Kano ba su tasirantu da Sarkin Kano Suleiman ba, shi ya janyo kusan wannan guguwar abubuwan da ta taso. Sarkin Kano Suleimanu bai jima akan mulki ba har Allah ya karɓe shi ya koma zuwa gare shi bayan rasuwar shi. Sai shi kuma kakan wa'annan sarakuna Ali Malam Ibrahim Dabo, shi ma yana daga cikin makusanta na almajiran Sheikh Usman bin Fodi, mabiyan shi, sai kasance Allah ya miƙa wannan gari a hannun shi. To bayan Allah ya miƙa wannan gari a hannun shi, sarakuna na wannan lokaci na jihadin Fulani ba su tasirantu da abubuwan ma da Shehu Magili ya bari yadda ya kamata ba, duk da dai jihadin ɗungurungun an yi shi ne da da'awar Shehu Magili da abubuwan da ya rubuta. To abin da zai ba da sha'awa, Malam Ibrahim Dabo shi ma da ya hau kan mulki, sai ya kasance mutanen Kano ba su yi na'am yadda ya kamata ba. Sai ga to da daular Rumfa da mai ta tasiri, ta yaya Rumfa ya tasiri ya samu nasarori masu yawa a tafiyar shi? Sai aka ce to ai tsarin Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili ne. Sai suka ɗauko constitution na Rumfa kenan, shine ainihin Tajuddin ko kuma Tajul Muluk fi ma yajibu alal muluk was salati. Sai suka yi aiki da wannan littafi, sai kasance an yi tsarin hakimai, dakkatai, masu unguwanni, sarkin ƙofa, sarkin fadala, tambarin sarki, dukkan wata al'ada ta gargajiya sai kasance ta zamanin Rumfa, in dai ba ta maguzanci ba ce, sai aka ɗauko aka juyo da ita ta komo da tsarin daular Fulani a ƙarƙashin Malam Ibrahim Dabo. Sai kasance har ɗan da Imam Magili ya nuna Rumfa zai dinga yi na mulki, sai kasance Malam Ibrahim Dabo shi ma ya komo yana harɗe. Hira da sarki zai ta yi barkatai barkatai da al'umma, aka ce ai kamewa ita ce ta sarki. Shi isa za a ga sarkinmu na Kano ko kuma masarautunmu na Kano suna kere dukkan wata masarauta da take Najeriya ko kuma Afirka. Ai mun afuwa ka a ce na so gida don gidanmu ne, don kuma suna tattare da mu a ce na zaɓe su. Wannan hikima ce da tsari da Allah ya riga yi. Wannan al'amari sai kasance Sarkin Kano yana harɗe, Sarkin Kano yana rufe bakin shi, sakamakon ba kowa ne zai zo ma ya ga fuskar sarki ba. Wannan rufewar tana ƙara kwarjini, tana ƙara tasirantuwar ɗan adam a cikin zuciya. Sai kasance sun ɗauko tsarin Muhammadu Rumfa na harɗe da kuma hawa kan karaga. Ita sirrin hawa kan karaga domin sarki ya kasance na a'ala maƙam.
Duk wanda ya shigo ko gaisuwa zai daga nesa, sarki zai hange shi. Me kuma ya janyo suka koyi wannan abin? Idan ka je Algeria yanzu, gidan Imam Magili, akwai malami da yake karantarwa kan buzu sosai, akwai kuma malamin da yake hawa kan karaga saboda an gaji zaman kan karaga.
Masarautar Sharifan Kano, masarautar Sharifan Kano, masarautar Sharifan Kano, jagora.